Qulubul muluki biyadi, zukatan sarakuna suna a hannuna, in ji Allah madaukakin sarki. Faman ata'ani, duk wanda mini biyayya, ja'altuhum alaihi rahma, zan sanya waɗannan shugabannin gare shi rahma, in ji Allah madaukakin sarki. Idan mun ma Allah biyayya, shugabanninmu za su kasance na kirki a cikin rayuwa. Wa man asani, duk wanda ya saba mini, ja'altuhum alaihi niqma, zan sanya shugabannin nan gare su matsayin azaba, in ji Allah madaukakin sarki. Wala tushghilu anfusakum bisabbil muluk, kada ku shagaltar da kawunan ku da zagin shugabanni. Me fa'ida idan ka zagi shugabanka? Ba amfani cikin wannan, domin dan uwanka ne musulmi. Ko da ba ga harka ta shugabanci ba, in ka zage shi kai laifi cikin wannan. Musulmi wannan laysa bi ta'an wala la'an, ba a son zagi, ba a son la'anta ga musulmi. Duk abin da ya zo cikin rayuwar shi, Asabar Asabar ya ibadallah, haƙuri wannan, haka cimma abin da Allah maka tandi a cikin rayuwarka. So ba a son waɗannan fa, kada ka zage su. Walakin tubu ila Allah, sai dai Allah ya ce ku tuba zuwa gare ni, atfihum alaikum, ni kuma zan jaye muku su cikin kankanin lokaci. Idan mu mun tuba zuwa ga Allah, waɗannan shugabannin da ba na kirki ba, Allah zai jaye su kankanin lokaci, in ji Annabi Muhammad game da wannan. Kadiba Hilyatul Awliya, mujallal nabi, shafin 378. Wannan kenan. So kada mu yadda shugabannin mu ya kasance su ne abin sukan mu. Wannan ba daidai ba ne. Ya Allah ka shigar da mu. Ƴan uwa musulmi, yana cikin bala'ukan da ke faruwa a cikin rayuwar mu a yau shine matsalolin da ke faruwa. Ta ya za a yi mu samu gyara ga dukkanin waɗannan bala'ukan da ke faruwa a cikin rayuwa? Ta ya za a samu gyara? Ina mafita a cikin rayuwarmu ga duk wannan bala'ukan, halin talauci, halin tsoro, halin rashin lafiya, halin waɗannan bala'ukan da ke faruwa, ina mafita take? Mafita babu ko shakka ta tattara ne a cikin biyar littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin hanyoyin da idan muka bi su Allah madaukakin sarki zai jaye waɗannan bala'ukan gare mu su ne at-tauba, tuba zuwa ga Allah. Mu tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah shi ke karɓar tuban bayan shi. Laifin da kake aikata ba wanda ya sani sai Allah, tuba zuwa gare shi. Allah na suturce ka, kamar yadda Annabi Muhammad yake cewa kullu ummati ma'afan illa al-mujahirin. Duk al'ummata idan sun yi laifi nakan yafi musu, in bancin waɗanda ke bainar da laifi. Yabitu ya'si rabbahu, ya kwana yana saba ma ubangijin shi, walakin idza asbah, idan ya waye gari, ya kule ce fa'altul barihata kaza wa kaza, jiya na aikata laifi kaza, na aikata laifi kaza. Ya kwana yana laifi, amma kuma Allah ya suturce shi, amma da safe fa ya zo yana bayyanawa. So wannan fa Allah bai yafe mishi. Amma duk wanda ke laifi a cikin rayuwa, komai laifinka, ka tuna da cewa fa Allah madaukakin sarki huwa tawwabur rahim, wa huwa alladhi yaqbalu at-tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'at. Shi ke karɓar tuban bayin shi, haka ma ke rafi musu, ke musu rangwame ga laifukan su gabaki ɗaya. So ta ya za a yi ka cire tamani ga rahamar Allah? Ta ya za a yi ka cire tamani da Allah Maɗaukakin sarki cewa shi ke yafi kurakurai? Mu tuba zuwa gare shi, kamar yadda yake cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Dukkaninku gabaki ɗaya, duk ahlu Najeriya wa man ghairuhum, su tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki gabaki ɗaya don su samu rabo a cikin rayuwar su samu tsira. Mu tuba zuwa ga Allah. Haka ma Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. Ku tuba zuwa ga Allah tuba tatacce ingantacce, ba makawa Allah zai kankare muku zunubanku, zai yafe muku laifukanku. Allah fidda ku cikin abin da ke damuwar ku cikin rayuwa. Duk waɗannan hamu wa ghamu wa hazan, damuwa, takaici, bakin ciki, Allah zai jaye ta. Bimadha? Bitauba, da tuba annasuh tatacce, wanda tuba mai ake cewa tuba tatacce, alladhi in fa'ala al-'abd al-ma'siya annahu ya'hidu Allah jalla fi'ila alla yu'ida ilayha abad al-abadi. Idan har bawa yayi laifi, zai rantsuwa ga Allah, ya ɗauki alƙari ga Allah cewa ba zai sake komawa ga wannan laifin ba. Wannan shine tuba ingantacce, kamar da zaka samu Umar dan Khattab yake faɗin wannan, Abu Musa al-Ash'ari suke faɗin wannan. Wannan shine bayanin malaman sunna. Kai ce an yi qila anil ma'siya, kasance ka kame kanka ga laifi ga Allah madaukakin sarki. Haka ma Allah yake cewa istaghfirullah, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan wa yu'ti kulli dhi fadlin falada. Ku nemi gafarar Allah, sa'an nan ku tuba zuwa ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki zai daɗaɗa muku rayuwa, zai ba ku rayuwa mai daɗi, zai ba ku rayuwa mai daɗi, sa'an nan Allah ya ba duk wani ma'abuci falala falala shi.
Komai kake samun ka a cikin rayuwa na laifi ne, baka samun talauci, wato baka samun arziki, talauci ya maka yawa, rashin lafiya ta maka yawa, damuwa ta maka yawa, laifi ne wannan. Ka tuba zuwa ga Allah. Idan ka tuba zuwa ga Allah, Allah zai jaye duk wannan bala'in ya maida rayuwarka a cikin aminci. Haka ma Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum na'am wa lam yusirru ala ma fa'alu na'am na'am. أين الحفاظ؟ الشيخ عبد الرحمن مفتي، أين أنت؟ ساعدني بالله عليك. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض عدت لا سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض عدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم نعم وهم يعلمون. بس شكرا. Yake cewa waɗannan da idan sun aikata laifi ga Allah ko suka zalunci kawunansu, zakarullah, za su tunu da Allah, za su ambaci Allah da cewa Allah shi ke yafe laifi, shi ke gafartawa. Wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an as-sayyi'at. Sa'annan walam yusirru ala ma afilu ay fa'alu wa lam yastamirru ala adh-dhunub wal ma'asi, ba sa ci gaba da laifi ga Allah madaukakin sarki. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, alhali suna sane su gaba da aikata ma Allah laifi ba sa aikatawa. Sukan ji tsoron Allah sai su tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, haka ma Allah madaukakin sarki ya gafarta musu laifukansu. بذكرك يا مولى الورى نتنعم وقد خاب قوم عن سبيلك قد عموا إلهي تحملنا ذنوبا عظيمة أسعنا وقصرنا وجودك أعظم ألست الذي قربت قوما فوفقوا ووفقهم حتى أنابوا وأسلموا لك الحمد آمنا بما أنت أهله سامح وسلمنا فأنت المسلم. Wani malami yake cewa bi dhikr ya maulal wara natana'amu, da ambatunka ya maulal wara, ya majibincin halittu, da ambatonka ne muke samun ni'ima, muke samun nutsuwa a cikin rayuwa. Wa qad khaba qaumun an sabilika qad amu, duk mutanen da suka kau da kai, suka kasance sun kau da kai daga hanyarka, to tabbas za su samu taɓewa a cikin rayuwarsu. Ilahi, ya ubangiji na, tahammalna dhunuban azimatan, mun aikata laifuka masu girma, a sa'ana mun aikata laifuka, wa qassirna wajuduka azamu, haka ma mun aikata laifi amma baiwarka ita ce mai girma ya Allah. Alasta alladhi qarrabta qauman fawfiqu, ba kai ne ka kusantar da wasu mutane ba, ka datar da su ga rahamarka har suka samu tsida, wa faqahum wa faqahum hatta anabu wa aslamu, ka datar da su ga rahamarka da tsidarka har suka koma zuwa gare ka suka samu tsira. Lakal hamdu amanna bima anta ahluhu, gare ka godiya take ya ubangiji, muna yabonka da duk abin da kasance gare ka ne. Samih, ya Allah ka rangwanta muna, fa antal musallimu, kai ne wanda ke yafiya, kai ne wanda ke gafarta zunubai gabaki ɗaya. Ya Allah ka shigar da mu. Wani malami a lokacin da kasance yana da abokin shi a cikin rayuwa, abokin nan nashi sun ɗauki lokaci mai tsawo ba sa tare da shi. Me ya faru? Wannan abokin nashi ya bincike shi, aina kan fi hayatihi, aka ce mishi na can a gida marid, bai da lafiya. Yake tambaye shi, ya akhi, ya kai dan uwana, me yake damun ka ne cikin rayuwa? Yake cewa rashin lafiya ce Allah azumi. Sai yake ce mishi akathir min qawli la ilaha illallah, ka yawaita faɗin la ilaha illallah. Sai ke ce mishi la astati, wallahi bana iyawa in faɗi kalmar la ilaha illallah, ban iyawa, domin ambaton Allah yana cikin abin da ke jayi damuwa cikin rayuwa. Yake ce mishi bana iya, yake ce ka dinga faɗi mana. Sai yake ce akhbirni bi mardik, kaman labari me rashin lafiyar ka, me yake damuwa gare ka ne har Allah ya azo maka wannan rashin lafiyar. Sai yake cewa kunci na kasance fi hayati a'si Allah, ina saba ma Allah madaukakin sarki. Idan na saba ma Allah madaukakin sarki, sai Allah ya jarabce ni da rashin lafiya. Sai in roki Allah, wa'ahidullah illa shafaitani, idan Allah ya warkar da ni ya bani lafiya, Allah a'uda ila al-ma'siya abadal abadi, ba zan sake aikata wannan laifin ba. Sai Allah ya bashi lafiya, sai ya sake koma ya dinga aikata wannan laifin a cikin rayuwar shi.
Allah ya sake kama shi ya koma cikin rashin lafiya, ya sake cewa ya ilahi, ya Ubangiji na, illa shafaitani, idan ka bani lafiya, la idu ila tilkal ma'siya abad, ba zan sake aikata wannan laifin ba har abada. Allah ya bashi lafiya, ya sake koma kuma Allah ya sake kama shi wannan halin fa. A wannan halin ya kasance yana rantsuwa ga littafin Allah, sai ya ɗauka Alƙur'ani ya daga ya ce ya Ubangiji, idan ka bani lafiya ban sake saba maka. Allah ya bashi lafiya, sake koma cikin wannan halin fa. Ana nan ƙarshe sai yake ce mishi, dan uwana, ka ce la ilaha illallah. Ya ce baya iyawa. Yana nan wata rana cikin dare kawai sai ya ji wani mai kira yana kira, yana cewa tatuba an dhunubi idza marita wa tarji'u lidhunubi idza barita, fa kam min karbatin najjaka minha wa kam kashafa albala idza bulita, amma takhsha bi an ta'ati almanaya wa anta 'ala alkhataya qad hazawta. Yake cewa tatuba an dhunubi idza marita, kana tuba ga laifuka ga Allah idan kai rashin lafiya, sai ka shiga wani hali zaka ji tsoron Allah. Wa idza an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bi janibi wa idza massahu ash-sharru kana yusa. Idan Allah ya ni'ima ga dan adam, ƙarshe me yake yi? Zai jaye ya ƙi bauta ma Allah, ya koma yana ta aikata laifi a cikin doron duniya. Amma kuma idan Allah ya ka mushi fa zu du'a'in arid, zai koma yana ta roƙon Allah, ya Ubangiji, kana ganin naka yafe mini. Misal hadana al-yawm fi Nigeria, irin halin mai awe cikin Najeriya, laifi muke aikata ma Allah, idan kuma Allah ya jaye, ƙarshe mu saka koma kuma cikin wannan halin. Afala natubu ila Allah jalla fi'ila wa huwa alladhi yaqbalu at-tawbata an ibadihi wa ya'fu 'an as-sayyi'at. Mu tuba zuwa ga Allah, duk laifukan da muke aikatawa zuwa ga Allah, Allah zai jaye abin da ke faruwa gare mu. Sai yake cewa wa tarji'i lidhunubi idza barita, sai ka kuma ma laifi idan ka samu waraka. Fakan min karbatin najjaka minha, damuwa nawa Allah ya jaye maka cikin rayuwa, takaici nawa Allah ya jaye maka, kana roƙon shi. Wa kam kashafa bala'a idza balita bulita, bala'i nawa Allah ya jaye maka idan har ya jarabce ka. Amma ta kasha bi an ta'atil manaya, baka jin tsoron a ce mutuwa ta zo maka. Wa anta 'alal khataya qad zahauta, kuma kana cikin laifuka cikin rayuwarka. Allah inda idin yastahiqu alayka liqab wa ni'ma fi hayatik. Azaba wannan Allah zai kawo ta li ajalil ma'asi wa dhunub, saboda laifuka wa innan karan kansu. Na biyu, ‘yan uwa musulmi, abin da ke jaye mu cikin wannan bala'in shine Asabar, haƙuri, ‘yan uwa musulmi, da cewa wannan abani wanda Allah Maɗaukakin sarki kaddarta a wurin mu, da kasance wasu ne shiraru daga cikin mu suka aikata, bal kullum minna. Me yasa dukkanin mu sun aikata laifi, muna da hannu a cikin bacin Najeriya dukkanin mu gabaki ɗaya. Me yasa? Saboda hadisin Annabi Muhammad, kullu bani adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Duk ɗiyan Annabi Adam na laifi na kuskure, amma mafi alkhairin masu laifi su ne idan sun yi sukan tuni da cewa zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Za su tuni da cewa Allah shi ke gafarta kurakurai, shi ke ɗoke damuwa a cikin rayuwa. Qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ku yi haƙuri, ku jure, ku yi haƙuri kan biyar Allah, ku yi haƙuri kan saba ma Allah Maɗaukakin sarki. Idan ka yi haƙuri ga sabon Allah, Allah zai canja maka abin da fi wannan. Idan ka yi haƙuri akan biyar Allah Maɗaukakin sarki, Allah zai fidda kai cikin wannan halin ya kai ka cikin hali na daɗi cikin rayuwarka. Ku yi ribaɗi, babu ko shakka za ku rabauta a cikin rayuwa. Allah yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin. Man hum? Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah tabbas sai ya jarrace mu cikin rayuwa. Wannan akwai jarabawar Allah cikin shi. Shi ita an abait, kana so ko baka so. Allah ya kaddarta wannan. Ashe me ya kamata gare mu? Mu tuba zuwa ga Allah. Me yake cewa? Yana wannan ne jarabawa ta tsoro, ta yunwa, ta talauci, ta firgici, ta damuwa, wannan saboda Allah ya jarabci masu haƙuri, ya musu bishara. Su waye waɗanda idan Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su, me suke cewa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ga Allah muke, ga Allah kuma za mu koma, babu ko shakka. Yawma min al-ayyam fala budda an narji ila Allah jalla fi'ila. Sai mun koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, muna so ku ba mu so. Tazawwad min alladhi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibadi wa tub mahama janaita wa anta hayyun wa kun mutanabbihan qabla ar-ruqadi satandam in rahalta bighayri zadin wa tashqa 'indama yunadika al-munadi atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighayri zadi.
Ka tuba zuwa ga Allah, ka samu guzuri. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ayi guzuri. Me guzuri na alkhairi? Shine tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah fi sirri wal ananiya, kana ɓoye kana a bayyane, ka san da cewa anta Allahu mutsalun alaik, Allah yana ganin ka, baka ɓoye mishi, ba abin da ke boyewa ga Allah. La yakhfa ala Allah minhum khafiya. Allah ka shirya da mu. Haka ma Allah yake cewa inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana cika ladar masu haƙuri gare su ba tare da lissafi ba. Su Allah ba su kai idan sun haƙuri gare shi. Haka ma Allah yake cewa wala man sabara ghafara inna dhalika lamin azmil umur. Duk wanda ya haƙuri ya gafarta ya yafiya cikin rayuwar shi, wannan yana cikin manyan manyan al'amura. Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri, haka ma da yin sallah, Allah yana tare da masu haƙuri. Mu yi ta haƙuri, wannan kaddara ce Allah ya kaddarta, dole sai ya faru. Mu haɗa da tuba da haƙuri cikin rayuwa, wannan abin zai jaye. Ko da a ce mutane su sun kasa gyaruwa, kai anta bi nafsik, rage da nafsik, ka gyara kanka da kanka, Allah kai kuma zai buɗe maka mai daɗi a cikin duniya. Allah ka shirya da mu. Haka ma wannan yana cikin jaraba da Allah yake cewa wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidin minkum as-sabirin wa nablu akhbarakum. Tabbas ba makawa sai mun jarabce ku har sai mun san suwaye ke haƙuri a cikin ku, suwaye ke nacewa ga bautar Allah cikin hali na daɗi da hali ba daɗi, za su bauta ma Allah cikin rayuwa. Sai mun san wannan, babu ko shakka. Kuna tamanin cewa ku yi imani kuma Allah ba zai jarabce ku ba? Hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. ولقد فتنا الذين من قبلهم وليعلمن الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Dole idan ka ce ka yi imani da Allah sai Allah ya jarabce ka. So mu amanna billahi wahda, mun yi imani da Allah shi kada. Inda idin fala budda lillahi jalla fi'ila an yabtalina. Dole sai Allah ya jarabce mu. Wa hadha min al balaya wal masa'ib allati qad dammat wa ammat fi hayatina. Yana cikin laifukan da ke faruwa a cikin rayuwarmu. Ƴan uwa musulmi, mu tuba zuwa ga Allah. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa babu abun da ake ba bawa wanda fi alkhairi, ma'idi ahadun ada'an khairan wa awsa' min as-sabr. Ba taba ba wani bawa wata kyauta ba ta fi alkhairi, ta fi lilwa fi da haƙuri cikin rayuwa. Allah ya baka haƙuri ya kare maka komai a cikin rayuwarka. Allah ka shigar da mu. Ƴan uwa musulmi, abu na uku da zai kasance mafita ne gara mu shine tilawatul Qur'an, karatu littafin Allah. Da mai yana jaye damuwa, yakan jaye takaici, yakan jaye duk wani bakin ciki cikin rayuwa. Alquran wanda Allah yake cewa law anzalna hadha alquran ala jabalin law ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Qur'anin nan da a ce an saukar da shi akan dutse ne, wannan da ya samu nutsuwa, ya nutsu saboda me? Littafin Allah madaukakin sarki ne. Allah na buga waɗannan misallan ne saboda bayi su tuna da cewa Allah mai rahama ne, Allah mai jin kai ne ga bayi shi. So mu sa haƙuri ga wannan fa. Idan muka sa haƙuri ga wannan, muka haɗa da tuba, muka riƙe littafin Allah, Allah zai taimake mu cikin rayuwa. Mu yi duk wannan gabaki ɗaya lillahi wahda, ga Allah kaɗai. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira muttaki'ina fiha 'ala al-ara'ik la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Jazahum bima sabaru, sakamakon su saboda haƙuri da suka yi ga damuwarsu, ga talaucinsu da tsoronsu, wannan fa shine me? Jannatan wa harira, aljanna ce wannan da kayan alhariri za su dinga sanyawa. Muttaki'ina fiha 'ala al-ara'ik la yarawna fiha shamsan wala zamharira wa daniyatan alaihim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadhlila. ويطاف عليهم بآنية من فضة بأكواب كانت قوارير من فضة قدرها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويطوف عليهم ولدان مخلد إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. In ji Allah maɗaukakin sarki. Duk waɗannan ni'imomin da albarkar da alkhairin za su zo gare ka a cikin rayuwa ne idan ya haƙuri. Littafin Allah kenan. Haka ma Allah yana siffanta mana littafin shi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Qur'ani ke da wannan. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira.
Qur'ani kaɗai ke da wannan. Ina cikin addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake yawan yi shine Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika nasiyati biyadik madin fi hukmuk adlin fi qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghayb indak an taj'al al-Qur'ana al-'azim rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jila'a huzni wa dhahaba hammi wa ghammi. Addu'a ce wannan da idan ka riƙe cikin rayuwa duk da maka Allah zai jaye ta. Amma ka riƙe littafin Allah madaukakin sarki. Ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Abu na ƙarshe cikin wannan, ko kusa na ƙarshe, shine me? Mu ji tsoron Allah game da bai son zuciya. Domin son zuciya shine ya samu cikin wannan halin. Da a ce mun tsaya mun bi dokokin Allah sau da kafa, da duk wannan bai faru ba. Son zuciya, bacin zuciya. Ina cikin bala'in da ke faruwa a cikin duniya a yau, duk inda ka samu cikin rayuwa son zuciyar nan shi ke ɓata al'amura gabaki ɗaya. Kai bawan Allah ne, me ya kamata gare ka? Duk abin da Allah ce kai ka aikata. Ka ji kalmar haramun cikin rayuwa, ya kake jin kalmar haram? A ce wannan haramahu Allah, Allah haramta. Tsira ne gare ka cikin rayuwa a ce na daina duk abin da Allah haramta cikin rayuwa. Amma har idan ya kasance fa abin da Allah haramta ni ko a wannan halin zan aikata shi, su duk abin da Allah kaddarta ya gare ni, wannan ni ja maka yana cikin rayuwa. So son zuciya, wallahi al'azim duk shi ke faruwa. In mu ji tsoron Allah, kowa da kowa ya jaye son zuciya, shugabanni su jaye son zuciya, malamai su jaye son zuciya, su zo su koyar da al'umma haƙƙin Allah da addinin Allah, ba gardama ba jaye a cikin wannan. Allah Maɗaukakin sarki cikin dare ɗaya, cikin kwana ɗaya Allah zai jaye duk wannan gabaki ɗayan shi. Son zuciya mu jaye. Annabi Muhammad yake cewa thalathun muhlikat, ababe guda uku suke halakar da rayuwa gabaki ɗaya. Hawan muttaba'an, biyar son zuciya. Kuma Allah haramta mu cikin wannan Qur'anin cewa kada mu yadda. Balittaba'a alladhina zalamu ahwa'ahum, azzalumai ne kadai ke bin son zukatansu. Allah ya ce ma Annabi Muhammad wala tattabi'il hawa, kada ka bi son zuciya. Idan ka bi son zuciya fa yudillaka an sabilillah, sai ya batar da kai daga hanyar Allah. Ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mu mun sanya ka matsayin khalifa a cikin doron ƙasa. Wala tattabi'il hawa, kada ka bi son zuciya. Idan ka nisanci son zuciya, kai ko Allah zai baka duk abin da kaddarta cikin rayuwa. Zaka samu rayuwa mai daɗi. Idan ka zo wurin ibada, kai yadda Allah yake so da Annabi Muhammad yake so. Kana ɓoye ne, ka ji tsoron Allah, kada ka bi son zuciya. Kana a bayyane ne, ka ji tsoron Allah, kada ka bi son zuciya. Duk abin da Allah kaddarta sai ka same shi a cikin rayuwarka. Wa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Idan kai dagawa, ka bi son zuciya, ka biye ma abin da kake buƙata, kake Allah, so babu ko shakka jahim ita ce makomaka cikin rayuwa. Ya Allah ka shigar da mu, ƴan uwa musulmi. Haka ma abu na kusan ƙarshe ga wannan shine mu dawo daga rakiya al-yahudu wan nasara. Yahudawa da nasara su suka bata mu rayuwa baki ɗaya yau. Zaka san wannan da cewa suna da hannu a cikin wannan, kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa yushikul umamu an tatada'a alaikum, ba makawa nan gaba al'ummomi za su zo su yi muku cirif a cikin rayuwa, su dinga ta cutar ku dare da rana, sai muku wannan aibin, wannan lahan. Hadhihi taqniya wa hadhihi al-hadara az-zamaniyya, wannan waye wadda ake samu daga baki ɗaya, western civilization, yana faruwa ne for the source of Yahud wa Nasara, suke da hannu a cikin. Kuma Allah ce kada mu bi su gabaki ɗaya. Annabi ya ce nan gaba tabbas Yahudawa da duk wasu masu kama da su za su zo su liɓe ku a cikin duniya, su dinga cutar da ku, kashe ku, su dinga yaɓar ku ta sama da ƙasa, ta ciki da waje, cikin addinin ku da gabaki ɗayanta. Sai wani sahabi yake cewa amin qillatin nahnu yawma idhin ya rasulullah, wai dan ba mu da yawa ne ya manzon Allah? Sai yake cewa bal antum yawma idhin kathir, ku kuna da yawa a wannan lokacin, walakinnakum gutha'un ka gusa isail, sai dai yawan ku kamar tattaro shara ne, yawan bai da amfani, in ji Annabi Muhammad. Sai yake cewa wala qad fanna Allah fi qulubikumul wahan, Allah zai jefo rauni a cikin zukatanku, ya ci da kurjinin da Yahudawa ke gani a gare ku. Ta ya za a yi Bayahude ɗaya ya tari sahabin Annabi Muhammad lokacin Annabi Muhammad? Kalla thumma kalla, wannan wahami ne kaɗai, ba su samun dama kan wannan. So amma yau fa Bayahude baya jin tsoron al'umma musulmi in sun kai 1000 a cikin duniya, saboda me? Sun saki littafin Allah, sun bar sunnar Annabi Muhammad. Mu dawo gare su, Allah zai kama taimakon shi a cikin rayuwa. Sai sahabbai suke cewa omal wahan, me rauni? Yake cewa hibbu duniya wa karahiyatul maut, son duniya da kuma kin mutuwa. Ya muke fifita duniya ne game da lahira kuma cikin rayuwa?
Ya muke fifita rayuwa ne wannan akan mutuwa? Duk inda ka je cikin rayuwa ka je ka ta shawagi, wannan mutuwar baka tsaye mata. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Dole sai ta cin maka shi ita ma abai kana so ko baka so, sai dai kafin wannan wurin fa fanzur ayya zadin anta akhirahu. Allah ka shigar da mu. Ƴan uwa musulmi, hanyoyin masu yawa ne. Mu riƙe ambaton Allah a cikin wannan, mu gyara abin da ke tsakanin mu, dama littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad. Annabi ya gaya mana cewa abubuwa guda biyu ne da idan mun riko da su, duk damuwa wannan, duk wata matsala ba za mu ɓace ba a cikin rayuwa. Sai dai idan an ce maka sunnar Annabi Muhammad, dan uwa musulmi riƙe. Albid'a, yawan kago abubuwa cikin addinin Allah yana cikin abin da ke jawo matsala cikin rayuwa. Da mu al'umma na shirka suna bid'a a cikin doron ƙasa, babu ku shakka matsala na faruwa gare su. Duk wani bala'i zai faru. Sunnar Annabi Muhammad bata ishe ka ba. Idan an ce maka Allah ce dage jure dan uwa musulmi aikata ibada da wahala take, amma idan ka haƙuri fa wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, aljanna ce za a baka. Bai yiwa a ce ka shiga aljanna fa sai Allah ya jarce ka. Kana da imani na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne? So mu jure cikin wannan fa, kada mu yadda mu zo da abin da Allah baya so. Mu riƙe sunnar Annabi Muhammad, ita ce tsira. In dai mun yi tabbas Allah zai so mu. Wa asbagha alaina ni'amahu zahiratan wa batina. Ya Allah ka shirya da mu, ka sa albarka cikin rayuwar, ka gafarta mana kurakuran mu, ka shidda fidda mu a cikin wannan bala'ukan da ke faruwa. Me wannan tambaya ce? Assalamu alaikum. Malam, muna tambaya wani salati ya me? Salati na'am? Na'am. Na'am, wani salati ya halasta yi? Salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan dai an ce wani salati ya inganta ne kadai sai a binciko waye Allah ya aiko maka. Annabi Muhammad. Shi ya ce maka ɗaya bi shi ko wa in tudi'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al balagul mubin. Ku bi manzon Allah, wato duk abin da ke faruwa hatta wannan abu yana cikin shi. Mu tsaya kadai mu cincirin mu tsaya rayuwar mu kadai inda Allah ya aje mu da manzon Allah. Wallahi idan mu yi wannan sai Allah ya taimake mu cikin rayuwa. Al'ummomi magabata shi suka aikata suka samu tsira cikin rayuwa. Kaga wannan salatin zaka aikata cikin rayuwa, salatin Annabi Muhammad yana cikin abin da ke jaye damuwa, kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad. Hadithin Ubay bin Ka'ab, ɗaya daga cikin sabon Annabi Muhammad, yake cewa ya Rasulullah, ara'aita in ja'altu salataka fi hayati kulliha idan ma za yakun? Idan na sanya salatinka a cikin rayuwa gabaki ɗaya me zai kasance? Sai yake cewa idan tukfa hammuk wa tughfar laka dhanbuk. Idan ka riƙe salati na a cikin rayuwarka, Allah zai isan maka duk damuwarka, haka ma Allah zai gafarta maka zunubanka. Ashe idan mun riƙe salati na Annabi Muhammad, Allah zai yafe muna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ka salati umta ikon rabu. Na'am, ne ya tsaya ne? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wannan salatin babu ku shakka akwai lafazin da bai inganta ba a cikin shi. Wannan lafazi ne cikin wannan fa cewa salli ala sayyidina. Wannan malaman sunna sun yi bayani akan cewa har idan ya kasance salati dai wanda ya inganta daga Annabi Muhammad shine ko dai salatul Ibrahimiyya, kamar yadda malamai suka rubuta littattafai da yawa a cikin wannan, da cewa idan za ka yi salati kai ƙoƙarin bibiyar wanda Annabi Muhammad ya aikata. Mun san wannan hadisin da ya inganta gashi nan cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud, da littattafai da yawa. Annabi Muhammad ta rana sahabbai suka fito ga suka ce mashi ya Rasulullah, qad alimna kaifa nusallimu alaik, mun san yaya za mu yi maka sallama, wa kaifa nusalli alaik, to kaka za mu yi maka salati. Ku dibi irin girman sahabban Annabi Muhammad, darajar sahabban manzon Allah, amma zaman su kadai ga Annabi Muhammad bai sa su dinga ta aikata aiki ba sai wanda Annabi yake so, sai wanda ya umurce su. Suka ce mashi ka gaya mana wani salati za mu maka ne. Sai ka ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan salatin yana cikin salatin da suka samu inganci daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma lafazin sayyidina a cikin salatin manzon Allah wannan bai inganta ba.
Waye da'afa wannan cikin malaman suna? Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu, idan aka samu littafin shi Sifatu Salatin Nabi Muhammad, haka ma da Jala'ul Afham fi Salati Wassalam ala Khairil Anam, littafi na Ibn Qayyim rahimahullah, haka ma da Fadl Salat Annabi Muhammad, littafai da yawa a cikin wannan. Wato malamai suna bayani akan cewa wannan lafazin na sayyidina wannan bai inganta ba a cikin mai hadisin Annabi Muhammad. Kuma mafi alkhairin shari'a ita ce ta manzon Allah. Abun ba na abun nan ba ne, idan ka ji an ce annabi ya kawai kai shine sayyida wannan fa. Wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. ومن يشارك الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. In dai ka raba hanya jaha da manzon Allah, Allah zai ƙyale ka da duk wanda ka riƙa cikin rayuwa. Ƙarshe fa jahannama zaka shiga. Tur da wannan makomat. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Zaka yi da ka san a gobe kiyama me yasa ban bi tafarkin Annabi Muhammad ba? Manzon Allah shine tsira. Idan an bi za tsira cikin rayuwa. Ku so shi, Allah sai ya so ku. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. In kuna son Allah, ku bi manzon Allah. Wani mawaƙi yake cewa ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hibbahu wala amri inna hadha fil qiyas dali' law kana hibbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba lil muhibbi muti'i. Ta ya za a yi ka ce kuma kana sabon Allah sa'an nan ka ce kana son Allah kuma? Wannan ba zai ba. Kamar kai ne da mata a ce ba ta maka biyayya, idan ka sa ta aiki ba ta aikatawa, takan zage ka, takan maka abin da bai dace ba. Wata rana kai ta ce anta habibi wa tuma'annatu qalbi sakinatu qalbi raihanatu qalbi, kai ne natsuwan idanuna, qurratu aini, kai ne kadai in ba na ganka ba abinci wannan ba na iya ci. Ka san ƙarya take, ba gaskiya ba ne wannan karin kashi. Domin da sun ta gaskiya ne fa la'aba'atka, da ta maka biyayya. Li'anna al-muhibba lil-muhibbi muti'i, masoyi biyayya yake ga masoyin cikin rayuwa. So dan Allah kada mu yarda a ce mun waye gari gobe kiyama tare da Annabi Muhammad ya ce mana suhqan suhqan bu'idan bu'idan. Me yasa? Domin idan kasance kana zuwa da abun da bai inganta ba a sunnar Annabi Muhammad, hadisi ya inganta, idan an farka gobe kiyama cikin kabari kowa ya taso ga baki ɗaya, mutane za su gangara wurin shan tafkin alkawharin Annabi Muhammad. Za a je kowa ya je ya sha wannan tafkin. Annabi Muhammad ya ce idan sun sha a cikin shi la yadma'u abadan, mutum baya taɓa jin kishirwa har abada. Ko da ka je aljanna zaka sha ruwa ne for fashion, not for thirsty, just for fashion. Zaka sha ne saboda jin daɗi, wai ba wai dan abun nan kana jin kishi ba. To idan aka zo fa wasu al'umma za su zo sha ruwan fa, sai Annabi Muhammad ya ce fahtajiba duni, sai a sha makance su gare ni. Sai in taso ina ta faɗa in ce ba ku gana al'umma ta ce fuska suna haske, hannuwan suna haske min athar ludu'i. Sai a ce Allah ce mishi amma sha'arta annahum qad baddalu wa ghayyaru ba'dak, baka san da cewa ba sun canja addini bayan ka, sun zo da bid'a, duk abin da ban umarni ba baka umarni ba sun zo da shi. Sai annabi ya ce fa suhqan suhqan, kai nisa da ku, bana son ganin ku. Idan annabi ya kore ka, ina zaka je a gobe kiyama kuma? Yan uwa musulmi mu tsaya salatin Annabi Muhammad, wannan shine inganta. Allah ka shirye da mu. Wannan ƙarshe kenan ko? Ya Allah ka sa wannan abu da muka faɗi alkhairi ya gare mu, Allah ka shirye da mu, ya Allah ka muna zaman lafiya da aminci cikin rayuwa. Yan uwa musulmi, jan hankali na ƙarshe cikin wannan shine duk abin da ke faruwa kada mu yadda mu cewa Allah ba zai canja wannan ba, kuskure ne wannan. Domin duniyar da mu gabaki da duk na Allah ne. Sa'an nan Allah muna alƙawarin cewa inna ma'al usri yusra, duk inda aka samu tsanani wallahi sai sauƙi ya zo. Wa innal faraja ma'al karabi, in ji manzon Allah. Duk inda kunci ya zo wallahi sai sauƙi ya zo, in ji manzon Allah. So kada kuma ce Najeriya ta ɓaci ba ta gyara, kuskure ne wannan fa. Domin Najeriya da waɗanda ke cikinta duk na Allah ne, ba naka ba ne. Shi ke canja ta idan ya so, lokaci ɗaya kuma sai ya canja. In ya sha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. Ya jaye ku ya zo da wasu in kun ke canjawa. Ya Allah ka shigar da mu. So tabbas sai wannan abun ya canja, ya canju babu ko shakka. Kaga idan muka auna ga abin da ke faruwa ga harkar siyasa da muke cewa ai idan aka samu canjin gwamnati za a samu sauƙi, kaga wannan kuskure ne. Ko ba haka ba? Da muna cikin lokacin wani aka zo mai tsanani karan kanshi, aka ce mi sai wani sai wani, an canja wani, an samu sauƙi? Ba a samu ba. Aka canja wani, yanzu ma mun shigo cikin sabon gwamnati, an samu sauƙi?
Ba sauƙi sai wurin Allah madaukakin sarki da Annabi Muhammad. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.